Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da shiga wannan YouTube channel mai albarka mai suna Forex Scientist. Idan wannan ne farkon shiga YouTube channel ina, ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda lokacin da sabon bidiyo za a notify ɗinka kuma za ka ga bidiyon. Akwai wata muhimmiyar sanarwa da nake a duk farkon bidiyo na cewar muna da VIP group wanda muke ba da update akan abin da ya shafi arbitrage trading da forex trading da kuma online legit fund da muka san cewar is genuine. Shi muna ba da update ɗinsa a cikin wannan VIP group ɗin. Duk wanda yake so ya shiga cikin wannan VIP group ɗin ya yi subscribe. Idan yi subscribe, akwai lambar wayata a kan screen, akwai lambar wayata kuma a description. So mutum sai ya screenshot ɗin wajen da ya subscribing, sai ya turo min, ni kuma immediately idan ya turo min zan saka shi a cikin wannan VIP group ɗin. A yau ina so na yi wani bidiyo mai matuƙar mahimmanci wanda kamar yadda kuke gani a cikin Binance ɗina, kuɗi ne za ka siya na Argentina, ma'ana yadda za ka sayi kuɗin Argentina, wato ARS, ka siye shi kuma ka sai da shi ka samu riba. So kamar yadda aka sani, Binance ana hada-hada, ana siyan kuɗaɗe na kowane ƙasashe. So a ciki za ka sayi kuɗin na Argentina, but amma ba za ka iya sai da wannan kuɗin Argentina ɗin ba a cikin Binance saboda kai ba ɗan Argentina ba ne. Akwai wani application wanda za ka yi amfani da shi ka sai da kuɗin direct ya dawo ya shigo cikin account ɗinka na banki. Kuma application ne wanda verified application ne na wanda kowa ya san shi. Sanannen application ne wanda ake harkar kuɗi da shi ne, ba wai wani irin application ba ne. So yawanci da yawa an san shi wanda shi application ɗin. So sai kai tsaye zan shiga cikin bidiyo saboda bana so na ɓata lokaci da yawa. So da farko dai abin da kake buƙata shine za ka fara siyan dala. So yanzu dai bara na ɗan yi back gaba ɗaya. So yanzu misali wannan shine Binance ɗina kamar yadda kuke gani. Farko abin da zaka fara yi shine zaka shigo nan wajen da aka rubuta wallet, gashi nan kamar haka. Idan ka shigo inda aka rubuta wallet, sai ka zo nan wajen, gashi nan inda aka rubuta funding, ga overview, ga spot, ga funding. Sai ka zo wannan funding, kamar yadda already ina kan funding. Misali kai zaka iya ganin naka haka yana kan overview misali. So sai ka zo nan wajen da aka rubuta funding, gashi nan inda aka rubuta funding. Network yana ɗan yi mun slow, so but amma dai ba matsala. Yawwa, so kawai da ga za ka iya ganin naka kamar haka. Sai ka shigo nan wajen da aka rubuta funding, gashi nan, sai ka yi clicking a kansa. Idan ka click akan da aka rubuta funding, sai ka zo nan wajen da aka rubuta P2P, sai ka yi clicking a kansa. Idan ka yi clicking a kansa, already bara na mai da shi normal yanda mutum zai gan shi. So za ka ga naka kamar haka. So za ka ga naka kamar haka. So farko abin da za ka fara yi shine za ka sayi dala, ma'ana normal dala. Idan kana da ita shikenan, ba sai ka siya ba. Yanzu misali idan ina so na fara da dala 100, so kawai sai na zo na sayi dala 100. Misali da aka rubuta buy ɗin nan, sai ka zo misali nan wajen, ka fara zuwa filter. An ka zo filter, sai ka rubuta amount ɗin. Ina tunanin bara na sa 58,000, gashi. So misali na kimanin dai wanda za su bani average ɗin dala 100 kenan. So although mutane da yawa sun san yadda ake siya. So gashi nan kamar misali nan wajen, so duk wanda zaka shiga zaka siya, kun ga nan wajen gashi nan daga 20,000 zuwa 109,000, gashi dai. So kamar yadda na faɗa a bidiyon na baya, mutum ya yi ƙoƙari ya dinga duba mai yawan trade. Kun ga wannan da trade 1,009, wannan da trade dubu, wannan yana da 391, wannan da 26. So bara mu ɗauki na farkon. So idan na ɗauke shi kamar haka, to sai ka zo nan wajen, gashi nan inda aka rubuta amount, sai ka rubuta amount ɗin, gashi nan. Misali idan na rubuta, ko kuma idan ka ga dama za ka iya zuwa nan wajen aka rubuta buy crypto. So sai ka rubuta misali dala 100, gashi. So kun ga za su gaya min adadin nawa ne zai yi costing. Gashi nan zai yi costing ɗin 61,465. So a misali bara na ajiye wannan saboda zan ɗan yi wani calculation ne. 61,465. So bara na koma can cikin note ɗina na saka. Yawwa, so gashi nan inda na shigo nan, misali a nan wajen, gashi nan kamar yadda na rubuta calculation. So ina so ne calculation ɗin. Misali dala 100 na siye ta akan 61,000 61, ba duba, 61465, 61 61465. So na siya dala 100 akan wannan kuɗin. Gashi nan misali zan iya faɗar haka, misali Saboda ina so na yi abun gashi na misali dollar. So ina so ne calculation ɗin ne dalla-dalla yadda mutane za su gane. So gashi nan na sai dollar misali. So na sai dollar akan 6,000, 61,000, 61,465. So akan haka na sai dollar ɗin. To bara na je next, na je next. So yawwa, so gashi nan misali idan ka zo, za ka zo nan wajen da aka rubuta "buy with zero fee" immediately. Idan ka siya, za ka je ka tura masa kuɗi. In ka tura kuɗin, direct zai je can, za ka mai transfer ɗin kuɗin, shi kuma zai saka maka dollar ɗin, kamar yadda dai kowa ya riga ya san yadda ake siyan dollar. To misali na sai $100. So misali na sai $100. Insha Allah wannan bidiyon ba shi da wani wahala, kawai a fahimce shi ne. So na sai $100. So bayan ka riga ka sai $100, bayan ka sai $100, so yanzu na sai $100, ina so ne amfani da wannan $100 din na sai kuɗin Argentina da ita, ma'ana na sai da $100. Idan na sai da $100, sai a bani kuɗin Argentina. So yanzu misali sai ka shiga nan wajen bayan ka riga ka sai dollar din. Misali ana misali na riga na sai dollar din, dollar din ta zo nan wajen overview ɗina, ko kuma misali ta zo funding, na yi transfer ɗinta. Da ta zo funding, na yi transfer ɗinta, ta dawo spot, ta dawo spot gashi. So but amma I am sorry to say, idan ka sai $100, ba ka kawo ta, ba ka dawo da ita cikin spot ba, za ka bar ta a cikin funding ne, saboda ai so kake ka sai kuɗin Argentina da shi. So gashi nan. So misali nan kuɗin sai suna nan wajen, misali nan wajen akwai $100, ina so na sai $100, ana so na sai kuɗin Argentina da $100. So yanzu misali sai ka shigo nan wajen, gashi nan still funding ɗin, sai ka shigo P2P, gashi nan kamar haka. So idan ka shigo P2P direct, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So sai ka zo nan wajen, gashi da aka rubuta NGN ɗin, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, sai ka zo nan wajen da aka rubuta "please enter currency", sai ka rubuta ARS. Gashi nan kamar da na rubuta ARS, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, direct zai nuna maka cewar za ku ga gaba ɗaya kuɗin ya koma kuɗin Argentina. So gashi nan duk kuɗin Argentina guda 222 akan dala ɗaya. So ta abin da ake magana a nan shine za ku ga cewa duk gasu nan wa'annan duk ɗin Argentina ne, duk merchant merchant ne na Argentina, kamar yadda ake samun merchant na Nigeria, za ka yi P2P a Nigeria, to su ma haka Argentina. Kamar yadda kowa ya san cewa Binance ta haɗa country gaba ɗaya, kowace ƙasa akwai kuɗin kowace ƙasa a cikin Binance. So yanzu wannan kuɗi ne na Argentina kamar yadda ake gani, kuɗi na Argentina. So amma already ai ba wai so nake na siya kuɗin Argentina ba, so nake na sai da dala a bani kuɗin Argentina. Ina fatan an fahimta. Idan ka riga ka sai dala, to idan ka zo wajen ɓangaren Argentina, sell za ka shiga ba buy ba. Kun gani yana kan buy, sai ka shiga sell, sai ka taɓa sell kamar haka. To idan ka taɓa sell kamar haka, sai ka zo nan wajen, gashi nan kamar da kuke gani. Kun ga wannan shi a na farko sunansa Pi 92, PAI 92, gashi nan. Shi duk dala ɗaya tana kamawa zai baka, idan ka bashi dala ɗaya zai baka 225.49 ARS, wato kuɗinsa na Ghana, sorry, kuɗinsa na Argentina zai baka ƙwaya 225. To yanzu ai kai ni yanzu already kamar ina so na bada dala ne a bani kuɗin Argentina. So a mind you, idan aka bani kuɗin Argentina ya zan yi da shi? So bari dai muna ci gaba da tafiya a cikin bidiyon. Yawwa, so idan aka bani kuɗin Argentina, idan misali na tashi ina da dala 100, kawai sai ka nemo wanda yake da yawan trade. Ina faɗa a dinga a kiyaye ɓangaren yawan trade. Gwamnati ya trade guda 106, wannan 280, bara mu ɗan yi ƙasa. Ga wani 37, ga wani 258, ga 170 da 87. So kawai ba a so kai ƙasa da yawa. Kawai already wannan ma na biyun gashi ne mai 180, 280 kai, sorry, ya wadatar. Mai 280 ya wadatar. Zan shiga haka, sai ka taɓa sell. Already dama ina da $100, sai ka taɓa sell. Idan ka taɓa sell, gashi nan already yana kan ɓangaren buy with crypto. In ma yana in ka ga amma ka gan shi a ɓangaren buy fiat, sai ka taɓa buy crypto. To idan ka taɓa buy crypto, sai ka zo nan wajen da ka ga balance ɗinka na dala 100 a nan wajen. Sai ka zo nan wajen, sai ka rubuta dala 100. Gashi nan, sai ka rubuta dala 100. Idan ka rubuta dala 100, so a yanzu kai ta ya za ka yi ka biya shi ɗan Argentina? Ta ya za ka, I mean, sorry, a yanzu Ba wai so kake ka siya ba, ai siyarwa za ka. Idan ka siyar mai, to shi ta zai ya biya ka? To gashi nan, kamar da aka san P2P, kun ga nan wajen ga yana rubuta "select a payment method". Gashi nan, kun ga idan a normal ne, account number ka zaka saka. To kuma shi da ba a ɗan Najeriya wata zai turo maka ta account number? To shi ne magana da nake akan cewa wannan application ɗin zaka shiga ka ɗauko account number a ciki, wanda direct idan ya sama kuɗin za su shiga can cikin wannan application da nake faɗa, wanda sananne ne, direct sananne ne. So kawai direct yana shiga, kuɗin suna shiga daga can, kuma za ka yi withdraw ɗin su zuwa account ɗinka na banki ba tare da wani ɓata lokaci ba. So sai ka rubuta, in ka zo nan wajen, misali nan ka rubuta $100, in ka zo nan wajen sai ka taɓa haka. Idan ka taɓa, kun ga sun ce "add Banco Brubank". Kun gani? To already a nan wajen plus ɗin nan za ka shiga, za ka saka shi wannan details ɗin da shi wannan ɗan Argentina ɗin zai tura kuɗin, za su shigo cikin wannan application, wannan app ɗin naka, wanda kuma directly suna shiga zai juya ya koma local currency ɗinka, ma'ana wato kuɗin Najeriya. So misali a kamar nan wajen, gashi nan, kun gani a nan da na sa $100, sun nuna cewa za su bani 200, sorry, 22,545 ARS, wato kuɗin Argentina. Kuma kenan a dala ɗarin nan nawa za su turo min ARS, za su turo min kuɗin su na Argentina guda 222,545 a cikin wannan app ɗin, wanda yake a kuɗin sanannen application ne, wanda daga nan kuma zan cire shi zuwa a bank ɗina. So a yanzu misali idan ka tashi bayan ka yi wannan, ka saka wannan abubuwan naka, bara da ina kai ku. So direct in ka danna wannan sell ɗin, kawai zaka jira sai ka ji can ka tabbatar da kuɗin sun shiga tukunna zaka saka mai. So amma ka a manta da calculation ɗin mu, kar a manta da calculation ɗin mu. A nan normal na ce $100 akan 61,465. So yanzu abin da za mu yi shine, a nan wajen gashi za su bani ARS guda 22,545. Su bani rubuta nan kuɗin ARS ko ARS, gashi nan, is equal to, za su bani ARS guda nawa? 22545, ina tunanin haka ne. Za su bani ARS 222 22545. So za su bani ARS guda 22545. So kun ga it means kenan a nan waje, idan ba ku manta ba, akan 200 da kusan 20 da wani abin ne ARD a na dala ɗaya. So yanzu zan koma can cikin Google mu ga nawa ne ake sayar da wannan ARS ɗin a normal price kenan, wanda idan ya shigo wajena zan samu. So bara na shiga Google. Yawa, so gashi na shigo cikin Google ɗina, ina tambayar price ɗin a ARS, wato Argentina peso, shine sunan kuɗin kenan. So idan muka duba za ku ga cewar gashi nan, duk dala ɗaya a nan wajen, duk dala ɗaya za a baka, duk dala ɗaya guda 124 ne. Kun ga it means kenan a nan ya fi arha, a can ya fi tsada. A nan ya fi arha, a can ya fi tsada. So bara mu rubuta 124.07. Bara mu je mu rubuta $1, $1 to ARS, ARS to ARS is equal to, bara mu ga 1 1 2 nawa, 1 2 124.07, 1 2, bara mu ci kai 124 124.07. So gashi nan, wannan shine kuɗin ARS. So kun ga it means kenan wannan a yanda kuɗin yake idan na je siyarwa ne kenan daga cikin wannan app ɗin. So kuma already misali yanzu da na sai dala 100, dala 100 sun bani a ARS guda 2,000 Da 22,554. So bara na je na duba na gani, bara na yi searching na gani. Idan na ce bara mu ga. Yawwa, so gashi nan kamar da kuke gani, kun ga kenan it means ARS ɗin da za su bani a cikin Binance ɗina guda 22,000 nan da 55 da 45, idan aka lissafa shi zan samu dala 181. Kun ga it means kenan na sai na dala 100 kuma na zo na samu na dala 101. Kun fahimta? Gashi na samu dala 101 kenan. So ba na je na rubuta shi, ba na zo wajen littafi na, misali kamar yadda na zo haka, na ce 22545, misali ARS to dollar, ma'ana is equal to, sorry, is equal to 181 dollar. Na tunanin ma da wani ɗan ɗigo, 181.65, 181 point $65 dollar. So it means kenan ba ɗan ƙara yin bayani akan lissafin nan nawa. Kun ga farko na ce dollar da na siya kenan a cikin Binance, na siye ta ne akan 61,465, ma'ana na siya dala 100 a cikin Binance akan naira 61,465. So kuma sai ya zama da cewar ARS da suka bani, sun bani ARS guda 200,000, guda 22,545 da na sai na dala 100 kenan. To kuma sai na je na duba akan farashi, normal price wanda ba na cikin Binance, wanda idan na tashi siyarwa inda zan siyar da su, to duk dala ɗaya su a nan ARS guda 124 ne. Saɓanin na cikin Binance, kamar yadda na faɗa, na nuna guda 200 da wani abun ne. So nan kuma gashi sai na yi magana akan to wannan ARS ɗin guda 250,545 ARS ɗin nan, dala nawa zai kama a normal price? Kun ga kenan idan na tashi wannan ARS ɗin nan guda 200,545, idan ya shigo min, zai tashi min akan dala 181.65. So ina fata an fahimta. So idan ya shigo min dala 181 da 181, so amma kuma ai idan na tashi sayar da dalan, ai ba price ɗaya zan sayar da ita kuma da cikin na Binance ba. Tunda misali ai ba a cikin Binance zan sayar da ita ba, balantana na ce ɗari shida shida ko kuma 600 da wani abin so 181. A'a, tunda ai a cikin wannan app ɗin zan sayar da ita. So kun ga kenan ba zan yi lissafi na Binance ba, tunda already su idan na bada dala 100 ɗin nan a Binance, za a bani ARS guda 22,545, wanda kuma shi wannan ARS ɗin ba wai za su saka min shi a cikin Binance ba ne, za su saka min shi a cikin wannan app ɗin, saboda na je na ɗauko details ɗina na wannan app ɗin wanda kuɗin Argentina ɗin zai shiga cikin app ɗin da sai na ma dawo cikin wannan application ɗin na tabbatar da cewa na ga ARS guda 22,045 da hamsin da 545 sun shigo tukunna zan je can wajen kamar yadda kake saki, sai na saki mai dala, sai na saka mai dala. So idan na saka mai dala tare shi kuma a nan cikin a cikin wannan application ɗin zan saida wannan, sorry, zan saida wannan shi wannan ARS, wannan ARS ɗin nan guda dubu ɗari guda 22,545 a ciki zan siyar. To kun ga kenan it means farashin sa ba irin na Binance ba ne. Farashin dalar da za su bani shine za su bani dala 181.65. To amma akan nawa zan sayar da ita? Sai na je na duba misali dai normal price, ba price na Binance ba, normal price na Google. Misali nawa ce dala? Misali duk $1 to naira. So gashi nan $1 to naira, me zai bani? 414.90 da ɗigo 99, ɗari huɗu Da 14.99. So bara na je na duba akan price $1 to naira. Misali nan wajen gashi $1 to naira, $1 to naira, $1 to naira is equal to, $1 to naira is equal to nawa? Sorry, ba na ƙara dubawa. 414.99, 414, 414.99. Gashi nan 414.99 naira ko naira, sorry, 414.99 naira kenan. It means ba wai dalar da yanzu zan sai da ita ba na Binance ba ne kenan. It means ba na Binance ba, ba a price din Binance zan sai da ba, tunda ai ba a cikin Binance zan siyar ba. Already ARS din guda 22,545 din sun shigo cikin wannan app din da nake faɗa, wanda a ciki da zan siya zuwa banki na. Tun ga kenan a price din normal price kenan, ma'ana price ɗin gwamnati zan sayar shi. To dalar za ta tashi a cikin price ɗin gwamnati. To sai na lissafa, tunda dala kamar yadda na faɗa, tunda ai dalar na ce zan samu dala 181.65. Kun ga it means kenan dala 181.65 da zan samu, sai na lissafa duk 414.99 so nawa? So 181.65. So kenan it means da na samu wannan dala 181, ba wai zan sayar da ita bane akan naira akan 606 ko 600 da wani abin. Zan sayar da ita ne akan 414.99. So bara na lissafa. Misali gashi nan, duk zan sai da dala ɗaya akan 440, 414.99 so nawa? So 181. Bara mu shiga calculator yanzu nan. Yawwa, so ga nan a cikin calculator, 414.99 so 181 da ɗigo sittin da nawa ne? Ana duba, da ɗigo 65, da ɗigo 65. So gashi nan, kun ga zai kama 75,380 da 382 da ɗigo 9,335. Haka ne ko? Ina tunanin haka ne. Kamar kenan dai gaba ɗaya dai idan na sai da wannan dala 181 a normal farashi na gwamnati, ba a farashin Binance, ba a cikin Binance zan siyar ba, da zai kama 75,000 da nawa? 75,382. So bara mu duba, ba na zo na rubuta misali sell, misali sell dollar, misali sell dollar ko ma'ana a nan dai a yanda ina nufin kenan a yanda zan sayar da dollar ɗin. So kawai dai ina so a fahimci lissafin ne a gwari-gwari, shine a nan sai ta akan nawa? 75,382 kawai ma za mu iya cewa, saboda ba sai mun ja abin ba, 75,382. So a yan uwa, na gani na tabbatar da cewar dai lissafin nan dai na bi shi daki daki. So mutum ma zai iya ƙara duba ya lissafa da kansa, ya ƙara duba lissafin idan ma na yi wani mistake. So ni dai a farko dai gashi nan a lissafi na shine farko na sai dala 100 a kan naira 61,465. Da na sai wannan dala 100 akan 61,465, sai aka bani ARS guda 2,545, wanda a kuɗin ARS ɗin kai sun shigo cikin wannan app ɗin, ba cikin Binance aka saka min shi ba. Ni dai na saka musu, na duba dala, na ba da, na sai da dala ɗin tawa, wannan dala 100 ɗin, sai da na je na duba application ɗin, tabbatar da na ga ARS, wato kuɗin Argentina guda 200, guda 22 da guda 100, guda 22,545. So.
To da na ga cewa na tabbatar da cewa na gani tukunna, sai na je can cikin Binance, sai na saka musu wannan dala ɗin. So da na tashi siyarwa, sai na je cikin sai na cikin normal price, na je Google na duba price ɗin ARS ɗin, na duba cewa ARS ɗin duk guda ɗaya yana kan naira, yana kan duk na dala ɗaya, yana duk dala ɗaya za a baka guda ARS guda 124, ARS guda 124. To sai na lissafa da ni ina da ARS guda 22,545. To a dala nawa za a bani kenan? Za a bani dala 181.65. Za a bani dala. To ga it means kenan automatically zan ga wannan ARS ɗin nan a cikin wannan application ɗin ya dawo dala 181 ɗin nan da ɗigo 65. So directly sai gashi nan $1 shi kenan. To dala ɗaya kenan an bani dala ɗaya da to amma kuma a dala ɗayan, dala ɗaya nawa zan sayar da ita ne a nawa naira ɗin? To duk dala ɗaya zan sayar da ita akan naira 400.99. To shine na je calculator na lissafa cewa idan na sayar da guda dala ɗin nan guda ɗari huɗu da su guda dalar nan dala 181 ɗin nan da zan sayar da ita akan 75,382, wanda na ɗan gutsire wasu point ɗin ba. So ga it means kenan da na je na sai dala da 61,000, na dawo na siyar da ita. Daga ƙarshe dai inda ya shigo cikin account ɗina na banki daga wannan application ɗin nan 75,382. So bara mu duba mu ga riban nawa aka samu. Bara mu je cikin calculator. Wannan kuɗin, wannan kenan amsar, minus ko bara na ɗan rage point ɗin, 75,000, 75,000 4 382 misali, 382, 382 plus 61,465, 61,465, 61,000, ana wannan lissafin na daidai kuwa? Plus, okay, minus zan ce, minus 61,465. So an samu ribar dubu sha uku da 917, 917 profit an samu nawa? 13,917. To misali gashi nan 13,917. So gashi nan 13,917, 917, sorry. So gashi nan 13,917. Yawa, so alhamdulillah, wannan shine ƙarshen lissafin namu. So yanzu zan yi magana akan shi wannan application ɗin wanda mutum zai je ya yi amfani da shi a na gaba, wanda zai yi amfani da shi kuɗin su shiga wannan application da nake ta faman magana. So wannan application ɗin, a yi haƙuri, zan faɗa wa iya subscribers ɗina, ma'ana duk wanda yake so ya san wannan application ɗin kuma yanda yake, inda za a yi rajistar sa kuma da yadda za a yi amfani da shi, zan yi shi akan bidiyo na gaba. Amma kuma bidiyon ba zan ɗora shi a YouTube channel ɗina ba, zan ɗora shi, zan tura wa group members ina wanda suke, wanda already su a wanda gaba ɗaya subscribers ina na ciki. So duk wanda yake so shiga ya san wannan application ɗin, zan yi bidiyo na musamman wanda akan shi kuma zan faɗi wannan application ɗin kuma a bidiyo na gaba, saboda bana so bidiyon ya tsayi. A bidiyo na gaba zan faɗi application ɗin, kuma zan yi bidiyo akan yadda za ka shiga directly kuɗin ya shigo cikin wannan application ɗin ka tura zuwa banki. So immediately wanda ya subscribing din, immediately zan saka shi a cikin group. To kuma immediately zan yi bidiyon, zan turo, tunda a Telegram ne, ko da a ce na turo, ko da daga baya kaga bidiyon kai joining, kai subscribing, ka turo min na saka ka, za ka koma can baya za ka ga bidiyon na gaba kenan da yadda ake rijista shi wannan application da nake ta faɗa zai shiga, za a shiga, da kuma shi yanda ake amfani da application ɗin kuɗin su shigo ka tura kuma direct zuwa account ɗinka, ka yi withdraw zuwa account ɗinka na banki insha Allahu rabbi. A yi ƙoƙari a yi subscribing. Ma ka subscribing, insha Allah immediately kana turo min screenshot, ko baka ce kawai ba, kawai ka turo min zallar screenshot ɗin, zan saka ka a cikin wannan VIP group ɗin wanda kana hawa kana shiga za ka ga wannan bidiyon. Kana.
Kana shiga, insha Allahu rabbi, za a ga wannan bidiyon. Amma ko da mutum ya haƙuri, ko da bai gani da wuri ba, saboda zan iya sai na ƙara research a kansa, kuma ce ba wai immediately in dai mutum yanzu yanzu nan ya subscribe zai iya ganin ya shiga ciki, ba lalle bane in na yi, tunda sai na tsaya na yi bidiyo mai kyau na turo shi a cikin group ɗin. So amma insha Allahu rabbi sai lalle ku zan yi magana akan wannan bidiyon, zan yi bidiyo akan.